Godiya ga Allah da Allah ya sanya mu cikin waliyi na wannan karni, mujtahidi cikin soyayyar manzon Allah, shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. To mun gode Allah, dukkan wannan jarrabobi an jarraba mu, mun ci jarrabawa, tare da mu ake tafiya, ba kuma za a fasa ba. Kuma ƙarin daɗawa, shi Ubangiji bai barin duniya ba wanda yake zaune akan kujeran Sayyida Fadima ba. Saboda har gaba da gobe akwai bayan Allah wanda Allah ya zaɓa suke zaune akan wannan kujera nata. Saboda nan waɗannan mun ci jarrabawa, dukkan wanda Allah ya ba mun san shi ko mun san shi ba, mun yarda da shi, mun yarda, mun imani. Saboda me? Saboda ita wilaya, malamai sun zo sukan yi bayani, wani lokaci suka faɗi magana a dunkule, su ce waliyi ya fi annabi. A nan suke barin maganan ko? To wanda matsalan yake, idan ba ka je wajen malamai sai maka bayani ba, to wanda bai sai ba sai ya ce ai wali ya fi annabi daraja. Ba abin da ake nufi kenan ba. Wali ya fi annabi wuyan ganewa, saboda shi annabi idan ya zo yana da dama Allah ya mai izini ya ce ni annabi ne, an manzo ne kuma ya ce shi manzo ne. Za a ce kawo shaida, to shaidan shi sai Allah ya turo ya sako mu'jiza. In mu'jizan ya bayyana, to shi ne an san da Allah halitta cewa eh, ni na aiko shi. Amma waliyi baya da dama ya ce shi waliyi ne. Ko ya ce ɗin, sai an samu wani abu za a tore shi, kamar yadda Shehu Umar Futi ya faɗa cikin Arrimahu. Kowane irin wali yana zuwa da irin uniform ɗin shi daban. Wani waliyin zai zo da uniform ne na me? Na sunan Allah Alganiyu. Sunan Allah Alganiyu shine tajalli cikin zuciyar wannan waliyin, sai ga duk mu'amalar shi da masu kuɗi yake yi. Shi ma yana da kuɗi da motoci, kama Imam Fatawa Nazif wanda ya kurli Farida, bai bar duniya ba a wannan lokacin sai da ya bar motoci guda 80 wanda ake kasuwanci da shi. Kaga shi sunan Allah Alganiyu ne tajalli a zuciyar shi, shi yana tasarrufi da kuɗi. Wani wali zai sunan Allah ne tajalli, Al'azizu zai tajalli, sai ga duk wani mai mulki in ya zo gaban shi sai ya sunkuye, kamar Maulana Shehu Ibrahim kenan. Ai wannan sunan ne ya tajalli, kuma kowane irin fada ne zai shiga da takalman shi. Wani waliyin kuma sunan Allah Al-Musillu shi ne zai tajalli a zuciyar shi. Shi ka gan shi, ka ga abin wulakantawa, kowa zo zai ci yanzu wannan ne ake cewa shi ne wali, yanzu wannan ne wali kuma. To kana faɗin wannan maganar ka baras, kuma ba za ka bar duniya ba sai ka sakamako na kaskanci, za a kaskanta ka, za a daka daka da kai. In shahara kake takama da shi, to sai a sauke taurarin, saboda wannan sunan ne tajalli. Saboda nan walitaka, wani zai yi tajalli ne na me? Alƙadiru, shi mai iko ne. Shi ko lokaci na cikin mamallaka ne, da zaran ka shiga cikin wani matsala, shi zai zo wajen masu mulki an soka. Duk Imam Umar Futi ya ba da bayani cikin Arrimahu, sai dai baka karanta littafin ko kuma ka karanta baka fahimci abin da ake nufi ba. Saboda haka nan muka alhamdulillah dukkan waliyan mun yadda da su, da wanda Allah ya daga su kai tajallin cikin sunan da da wanda suka yi tajallin na sunan da ke boyayyu ba a san su ba duka. Kaga akwai wanda shi tajallin shi nashi ne din albadinu, shi a duniya ba a san shi ba, kuma bai so a san shi. A cikin irin wannan ne aka samu wani wali, shi bai so in ka zo, in kuka haɗu kuka kai ko uku, ko majalisi yake, in kuka kai ko ya kira kun kai ko biyar, sai tashi bar wajen, bai sake majalisin kuma, saboda shi bai san a san shi. Sannan idan zai tafi, idan ya zauna a wannan garin, mutane.